Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shirin na cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Ƙasar Hausa 24. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, sai ka daure ka danna subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro yana daman bibiyanmu a shafukanmu na sada zumunta irin Facebook Ƙasar Hausa da kuma Instagram Ƙasar Hausa da kuma Twitter @ƙasarHausa da kuma shafinmu na WhatsApp mai suna Labaran Ƙasar Hausa, ko kuma ɗungurungum za ka iya bibiyan mu a website ɗinmu mai suna ƙasarhausa.com.
Boko Haram ta canza sabon salo a yankin tafkin Chadi. To mai sauraro, ga labaran kamar yadda yake. Jarababbiyar ƙungiyar nan mai suna Boko Haram ta dawo da zazzafan rashin mutunci irin na wanda take yi a baya na kashe mutane bila adadin, babu gaira babu dalili. Wato ɗaruruwa zuwa dubunnan mutane ne suka bazama gudun hijira mazauna yankin na tafkin Chadi, kama daga manoma da kuma masunta masu kamun kifi, suka shiga wasu jihohi da suke makwabtaka da su, wasu ma suka shiga Difa da ke Nijar. Bayan wa'adin da 'yan ƙungiyar ta Boko Haram ta basu, wa'adin ne wato ya cika, hakan ya tilastawa mazauna yankin yin wannan hijira, suka bar dukiyoyinsu da kuma wasu suka farraƙu da iyalansu. A jiya ne dai wa'adin da ƙungiyar ta Boko Haram ta bawa manoma da masunta masu kamun kifin ya cika, wanda hakan ya tilasta musu barin tafkin. Domin haka ne dai mazauna yankin suka yi hijira ba tare da sun shirya ko kuma sun so ba. Daga wata majiya mai ƙarfi da tabbatar cewa wannan shine karo na biyu da 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin take bawa manoman da kuma masu kamun kifin wato wa'adi na cewa dole sai sun tashi daga wannan yanki. Amma a wannan karon ƙungiyar ta tsananta sosai wajen hallaka dukkan wanda bai bar wannan yanki ba. Wannan dalilin ne ya tilastawa mazauna yankin, wato manoman da kuma masu kamun kifin, hijira, inda suka shiga wasu yankuna na Difa da ke jihar da ke ƙasar Nijar. Da yawa daga cikin manoman da kuma masu kamun kifin wanda suka nemi a zakaye sunansu sun shaidawa Muryar Amurka cewa mutane suna ta tururuwa, kai ka ce tamkar an taso daga masallacin Idi, babu dare babu rana. Suna cikin tafiya suka ci karo da wasu mutane guda biyu an yanka su, inda kuma suka yi gaba suka tadda wasu bakwai an kashe su. Babban shugaban masu kamun kifin na jihar Diffa, Malam Madu Ibrahim, ya ce wannan lamari ka iya kawo tangarɗa da cikas a cikin harkar kasuwancin kifi a jihar ta Difa da ma yankin Najeriya. Ta ɓangaren Mara Mamadu, wani ɗaya daga cikin masu fashin baƙi na al'amuran yau da kullum a jihar Diffa, ya ce wannan lamari ka iya mai da hannun agogo baya a wajen ƙoƙarin da jamhuriyar Nijar ke yi na tabbatar da tsaro a duk faɗin jihar ta Difa da ma Nijar baki ɗaya. Amma duk ƙoƙari na jin ta bakin jami'an tsaro na jihar ta Difa, abin ya ci tura. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kawo zaman lafiya a Najeriya da ma Nijar ɗin da ma sauran sassan ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka muka kawo ƙarshen wannan rahoto, sai wani lokaci za ku ji mu ɗauke da wani rahoton na daban. A madadin abokan aiki Awwal da kuma Kabiru K Plus, ni Adamu da Sa'idu da na gabatar nake ce da ku mu kasance cikin ƙoshin lafiya.